Shekarau ya rubuto mana takarda bayan an ba da sunaye cewa a cikin membobi na House of Assembly na Kano 40, yana so a bashi 31. A cikin membobi na Rep 24, yana so a bashi 13. Wannan shine abin da ya rubuto mana. To kai yanzu Zaharaddin, ko jam'iyyar kansa ce ya zauna a ɗakinsa a kan gadansa a cikin mutum 40 ba tare da an wakilci, bayan ma a cikin 40 ɗin an bashi 17, suna nan yanzu haka suna takaran, ba mutum ɗaya da bar takararsa saboda dan ya bi Shekarau. Ya zauna kawai akan gadansa ya ce to ni na rubuta 31, ku sauran 'yan jam'iyya ku je ku kawo sunan mutum tara.
Me yasa ba ku tsaya kun cika wa shi Malam Ibrahim Shekarau alƙawarinsa ba har kuka bari ya tafi ake ta irin waɗannan abubuwa?
To ai kowa ya san mu mutane ne masu gaskiya, masu alƙawari. Duk mutum ko yana ƙin Rabi'u Musa Kwankwaso zai masa wannan abin nan, zai masa wannan uzuri cewa mutum ne mai magana ɗaya, dattijo ne, bai taɓa faɗan magana ya canja ba.
Ya za ku yi da takarar tasa kenan a NNPP tun da shi Shekarau baya nan?
Muna kotu da INEC, tunda mun ce musu za mu sa ɗan takara, suka ce su jam'iyyar mu ce ta ɗan takarar jam'iyyar mu ne janye, ba su suka janye ɗan takara ba. Bai Atikun a garin su, a state ɗin su Adamawa za mu kada shi, a garin su Jadama sai mun kafa gwamnati a wajen, sai mun ci zaɓen president a wajen.
Ya magana lalata masa ƙuri'a da kuke son ku yi?
A to wani ya shi ne zai lalata mana ƙuri'a dai? Ai mu ne muke da goyon bayan talaka wanda suka fi yawa. Shi ne yake sai ya lalata mana ƙuri'a. Ya janye mana, ai ba zai iya ba. To man Zaharaddin, alhamdulillahi mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala domin hasashen da muka yi cewa idan mun kafa wannan jam'iyya akwai lokacin da zai zo jam'iyyar nan za ta kama gudun dukkan sauran jam'iyyun Najeriya ta kere musu ta zo na ɗaya. To ba ma wai an kama hanya ba, har an zo wannan gaba. Saninka ne dukkan jam'iyyun da suke ƙasan nan suna cikin rikita-rikita, suna cikin cece-kuce, musamman manyan jam'iyyun nan na APC da PDP da Labour Party, kai yanzu na ji cewa ADC ma da SDP sun shiga irin wa'annan rigingimu ko a ƙasa baki ɗaya ko kuma a waɗansu jihohi masu yawa. Fatanmu ne, kuma mun yi hasashen haka, cewa a yanzu dai ma a halin da ake ciki a Najeriya babu ɗan siyasa ɗaya tilo wanda yake da farin jini yake karɓuwa da shi da jam'iyyarsa kamar ɗan takararmu na shugaban ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ka sani yawancin al'umman Najeriya sun gani da idansu. Mu fa ba zance muke na shaci faɗi ba. Muna nuna wa al'umma ra'al aini ne irin goyon bayan da muke da shi a Najeriya. Dukkan mutumin da ya ga lokacin da Kwankwaso ya je Legas a 'yan satuttuka na baya da suka gabata, an san cewa duk in sauran jam'iyyun Najeriya suka kira gangami a Lagos, ba za su iya tara rabin mutanen da muka tara ba a nan. Kwankwaso ya je Edo, sai dai abin da ido ya gani. Kwankwaso ya je Kalaba, sai dai abin da ido ya gani. Daɗin daɗawa, mun je Kwara, daga airport ɗin Ilori kafin mu je gidan sarki sai da muka yi awa 3:30 saboda al'umma. Mun je Borno a lokacin da Zulum ya hana mu ma shiga Barnan, ya sa ofisoshin ya rurrufe dukkan ofisoshinmu, amma aka tada tarzoma.
Shi ne Buba Galadima, an dai san ka a shekarun baya kana jam'iyyar nan da ka kira ta RAPC daga cikin APC. Kawai kuma sai aka ganka kawai ka faɗa cikin jam'iyyar NNPP, kamar yaya abin ya wakana ne?
Haka ne. Tun RAPC ba ta da rajista, ai dole tun da muna son mu tsaya zaɓe, mu ɗauki jam'iyya mai rajista.
Wanda ga ta yanzu ta karɓu, kuma jam'iyya ce mai halamu mai kyau na kayan marmari. Ko a aljanna ka san akwai kayan marmari, amma babu dauɗa wanda za a share, za a nemi tsintsiya. Aljanna babu rana balle a ce a nemi lema don a kare rana. Ai mu Allah ya riga ya karɓi roƙonmu, kayanmu ya tsinke daidai a gindin kaba.
To Alhaji Buba, kana maganar cewa Kwankwaso zai samu akalla ƙuri'u miliyan 5 daga jihar Kano a zaɓe na gaba. Kuma sai aka gashi ya samu tutsu daga tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Anya wannan ba zai karya muku lago ba?
To kai dai ai dan kana Jamani ne baka san abin da yake aukuwa ba, sai mu gafarta maka. Ai fitan Malam Shekarau alheri ne ga jam'iyyar. Ko da yake duk jam'iyyar da ta san abin da take rasa ƙuri'a ɗaya asara ne gare ta. Amma idan da Shekarau ya zauna, ai gudu muke zai rinka riƙe mana cunar riga. Kuma ko da an zauna da shi an kafa gwamnati, wanda da can ma a ba shi a 2019 babu Shekarau da Shekarau ɗin fa, da Ganduje da Bello Hayatu da Aminu Wali da dukkan wanda ka sani a 'yan siyasar Kano har da gwamnatin tarayya sun haɗu, sai da Kwankwaso ya kada su, ƙarfi da yaji suka ƙwace zaɓen, amma ba don cewa sun kada mu ba ne a zaɓe. Saboda haka maimakon ya zauna a kafa gwamnati a yi rigima da shi akan raba mukamai, to mu mun gode wa Allah da shi Allah ya taimake mu tun ba mai nisa ba Shekarau ɗin ya janye ya tafi don a raba wannan rigima da faɗa na raba abin nan. Kuma abin da nake so ka sani, dukkan wani mutumin da ka sani Shekarau sun taho da shi cikin wannan jam'iyya, babu mutum ɗaya tilo wanda ka sani wanda ya fita da shi. Ga Kawu Sumaila, ga Kabiru Ridum, ga Tijjani Jobe, abin nan Dederi, dukkan hadiman Shekarau wanda ya zo wannan jam'iyya da su sun tafi sun bashi domin sun gane abin nasa ba na alheri ba ne. Yau ya shiga wannan jam'iyya ya ce ba ya mar adalci ba, ya fita. Ya koma waccan jam'iyya an jima ya ce ba ya mar adalci ba, ya ce ya fita. Daga nan ya koma waccan ya ce ba ya mar adalci ba. To muna jiran lokacin da za a yi masa adalci. Kuma dai ai Shekarau shi ya cuci kansa domin ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle, kuma ya ɓata siyasarsa. Duk cikin Kano babu mutum ɗaya tak wanda zai iya goyon bayan Shekarau ya bi ƙirji cewa Shekarau in ya bi shi zai tsaya ɗaya tilo ya zama dattijo mai magana ɗaya, a yi abu ɗaya da shi a ƙulla kuma ya tabbata. Kuma daɗin daɗawa, ai Shekarau ya taimake mu, gashi ya shiga cikin jam'iyyar PDP, rigima ta ɓarko a arewa maso yammacin Najeriya. Domin bayan abubuwan da aka yi masa wanda ba za a iya faɗa ba, da alƙawuran da aka yi masa da ba za a iya faɗa ba, amma ɗaya daga cikin alƙawuran za a ba shi shugabancin kamfen ɗin Atiku a arewa maso yamma. Gashi dukkan tsofin gwamnonin nan maƙiyan Kwankwaso sun taru sun ce ba su yadda da Shekarau ba, domin amma mulki Shekarau a bayansu yake. Saboda haka wancan Allah ya raka taki gona, su je can su ƙare, mu dai taimakon mu suke yi ba dare ba rana, domin duk kuskuren da suka yi mu ne za mu ci riba.
Ku a jam'iyyar ku ta NNPP kun yi la'akari da cewa Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano shi ke jan akalar wato Kano ta tsakiya. Kun yi la'akari da cewa za ku rasa wannan Kano ta tsakiya?
Baya nan muka ci zaɓen suka ƙwace suka rubuta ƙuri'a a gidan gwamnati. Ai shi ma ya san mai Kano ta tsakiya. Ai shi hassada ne kawai yayi mana. Domin duk Najeriya babu senatorial district ɗin da yake safe, wato babu matsala, ko mutum yana kan gadonsa Kwankwaso zai iya ciwo mishi wannan senatorial district ya bashi certificate. Yanzu ya yi mana taka zubar, ya cuce mu, ya zalunce mu, ya sa wannan mun shiga takaddama da mu da hukumar zaɓe na ƙoƙarin canja shi. Ai ko a nan aka tsaya, Shekarau ya cuci kanshi, ya cuce mu, ya cuci al'ummar mutanen Kano wanda ya hana su wakilci na zahiri inda za a bari matsayi da ɗan takara.
Yanzu to ya za ku da takarar tasa kenan a NNPP tun da shi Shekarau baya nan?
Muna nan muna kotu da INEC, tunda mun ce musu za mu sa ɗan takara, suka ce su jam'iyyar mu ce ta ɗan takarar jam'iyyar mu ne janye, ba su suka janye ɗan takara ba, saboda haka ba haƙƙin su ba ne mu je can. To za mu je kotu mu nemi bayani a gaban kuliya ya gaya mana ko muna da dama, tunda ba mu muka ce Shekarau ya fita ba, ya fita ne don yayi mana baƙin ciki, yayi mana hassada. To za a iya ba mu dama mu sa wani ɗan takaran? Wannan shine abin da muke gaban kotu a yanzu.
Shine Abubakar Galadima, da kai da abokin aikin Rabi'u Kwankwaso da sauran manyan jam'iyyar NNPP, me yasa ba ku tsaya kun cika wa shi Malam Ibrahim Shekarau alƙawarinsa ba har kuka bari ya tafi ake ta irin waɗannan abubuwa?
To ai kowa ya san mu mutane ne masu gaskiya, masu alƙawari. Duk mutum ko yana ƙin Rabi'u Musa Kwankwaso zai masa wannan abin nan, zai masa wannan uzuri cewa mutum ne mai magana ɗaya, dattijo ne, bai taɓa faɗan magana ya canja ba. Babu alkawari tsakanin Kwankwaso da Shekarau na irin mutanen da za a bashi su tsaya zaɓe. Idan akwai, Shekarau ɗin ya fito da takardar da aka yi ko kuma a inda aka zauna aka yi mitin aka yi wannan yarjejeniya. Mutum ne yake neman kuka ka jefe shi da kashin akuya. Shekarau a lokacin da zai shigo jam'iyya muna bin sa sati 2 mu je mu komo, ya ƙi ba mu amanna a lokaci guda. Sai gobe za a rufe shigar da 'yan takara, ya ce ya shigo da daddare. Muka sa Aliyu Madaki ya sauka daga takarar sanata ya bar mishi. Wannan halarci ne Almadaki ya mana, domin a yanzu babu ɗan siyasar da za ka bashi takara ka aika da sunan shi INEC haka kawai don wani ya zo don cancanta, ko da shi ya san ba zai ci zaɓe ba, ya sauke bar maka wannan kujeran in ba ɗan halal ba ne. An masa wannan halarci. Amma ina so ku sani cewa a cikin senators guda biyu an baiwa Shekarau mutum biyu, da shi kansa da Kawu Sumaila. A cikin rep rep 24 na Kano an ba shi takwas. Akwai Kabiru Rurum, akwai Tijjani Jobe, akwai da dai sauransu wanda ba zan iya tunawa a yanzu ba. Amma Shekarau ya rubuto mana takarda bayan an ba da sunaye cewa a cikin membobi na House of Assembly na Kano 40 yana so a bashi 31. A cikin membobi na rep 24 yana so a bashi 13. A cikin membobi abin nan a cikin wannan shine abin da ya rubuto mana. To kai yanzu Zaharaddin, ko jam'iyyar kansa ce ya zauna a ɗakinsa a kan gadansa a cikin mutum 40 ba tare da an wakilci, bayan ma a cikin 40 ɗin an ba shi 17 suna nan yanzu haka suna takaran, ba mutum ɗaya da bar takararsa saboda don ya bi Shekarau. Ya zauna kawai akan gadansa ya ce to ni na rubuta 31, ku sauran 'yan jam'iyya ku je ku kawo sunan mutum tara. Ko a cikin mutum 24 ya rubuta 13 ya ce sauran 'yan jam'iyya su je su nemo 11. Ai bai adalci ba, bai wa kansa ma adalci ba. Ai wannan ya nuna cewa mutum ne zarmamme. Ko da jam'iyyar tasa ta kansa ce, balle jam'iyyar mu da ya same mu a ciki da 'yan takara, akwai ma matsayi guda ɗaya a inda ya fito Nasarawa, mutum 17 ne suke neman wannan kujera ta House of Rep. 17. Ya ce shi kawai yana zaune a gidansa babu zancen jama'a, to dimokuraɗiyya ba jama'a a ciki? Bayan an yi musu zaɓe na fidda gwani an cire su. Ai ba zai yiwu ba. Shekarau kansa bai wa kanshi adalci ba. Ba na son in yi ta magana akan Shekarau domin shi da kansa ya destroying political future din shi. Ai ya gama da kansa a siyasance. Kuma babu abu ɗaya da zai iya ƙarawa Atikun. Sun ɓadda kuɗinsu a banza, sun ba shi kuɗi a banza. An ce ma lokacin da Atiku zai zo Kano sai da aka ba da miliyan 120 domin a tara mutane. Duk mutanen da aka tara ba su kai mutum 9,000 ba.
Wannan zarge-zargen, injiniya, ba mu da hujjojinsu, amma dai tambayar ita ce.
Ai na ce maka an ce, an ce na ce ai. Ko ba an ce na ce ba?
An san ka da wato ƙwarewa a siyasar Najeriya, Injiniya Buba Galadima, kwatsam sai aka ga cikin 'yan takarar nan uku ka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wato 'yan takara manya na uku, wato guda uku kenan na Najeriya nake magana na shugaban ƙasa. Me yasa ka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan sauran?
Saboda shi ya fi kowa cancanta a cikinsu. Na farko dai, Rabi'u Musa Kwankwaso a duk cikinsu ba wanda ya riƙe mukaman gwamnati irin nasa. Ya riƙe mukamin ambassador, ya riƙe mukamin deputy speaker na House of Rep yau shekaru 30 da suka shige. Ya riƙe sanata na Federal Republic of Nigeria. Kwankwaso ya riƙe minista, ministan ma na tsaro na Najeriya. Kwankwaso ya riƙe gwamnan ɗaya daga jihohin da suka fi kowanne tasiri da girma da al'umma a Najeriya, jihar Kano, shekara 8. Dukkan abin da za a nema na mutum ya yi shugabancin ƙasarsa, Kwankwaso yana da su. Duk mukaman nan da na ƙirga maka guda biyar, kowanne kai guda ɗaya za ka iya neman shugabancin Najeriya da shi. Kuma ina so in gaya maka cewa Kwankwaso ya yi permanent, ya yi kwamishina a hukumar raya ƙasa na South South, wato NDC, saboda cin hanci da munda'ana da ake yi ya sauka ya bari. Kwankwaso ya yi Constituent Assembly da ni ɗinnan Constitutional Conference a 1994-95. Saboda haka dukkan alƙaluma na shugabanci Kwankwaso ya taka ya abin nan ɗinsu. A duk takarar nan Atiku fa ba abin da ya yi daga shi sai vice president. Ba a ƙirga zancen kwastam a cikin shugabanci. Ba a kirgawa. Vice president kawai yayi, bai san yadda ake tafiyar da majalisa ba, bai san yadda ake tafiyar da ambassador ba.
Amma Injiniya Buba, kamar harkar kwastam ba hanya ba.
Saurare ni, saurare ni. A'a, in akwai in ji mana, ai muna magana da kai Zaharaddin. In akwai wanda ya ce ya san abin da Atiku ya yi na Kwankwaso, ya zo ya faɗa mana. Ai yana da dama ko? Saboda haka rabin rabin kwatan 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 abin da Kwankwaso ya ma shi bai yi ba. Ga Bola Tinubu, shine kake zamanin ɗayan ko? Ya yi gwamnan Lagos, ya yi sanata, bai ambasada ba, bai ɗan majalisan dokoki na ƙasa ba, bai yi minista ba.
Ana maganar cewa shi kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a bayan fage yana ma wani ɗan takara aiki domin ya ma ɓata shi Atiku Abubakar ƙuri'a ne a arewa.
To waye Atikun? A garinsu, a state ɗinsu Adamawa za mu kada shi, a garinsu Jadama sai mun kafa gwamnati a wajen, sai mun ci zaɓen president a wajen. To ni abu ɗaya nake so, tunda watakila ni ban sani ba, sani na ne kaɗan. Muna son masu irin wa'annan maganganu ba dan kuɗi da aka ba su ba, su zo su gaya mana cewa ga hujja, ga shaida wanda ya nuna Kwankwaso yana yawa wani mutum aiki. Ko waye shi, kuma a dalilin mai zai wa wani aikin, shi da yake da goyon bayan da yake da shi da ba su da shi.
To amma kamar kai
Yanzu duk yawon da muke a ƙasar nan, akwai ɗan takara guda ɗaya tilo na shugabancin ƙasar nan da ya je wani gari? Ba ga Atiku ya je Kano ba, mutum nawa suka shi a gidan Shekarau fa, a cikin ba kai taron a cikin gidan wani. Mu dan talaka muke yi, talaka wannan su suka fi yawa, su za su zaɓe mu, su suka san kowaye Kwankwaso. Ni ɗin nan tun da kake ji ina magana, akwai wanda ya fito ya ƙaryata ni? In mutum ya isa, ko malami ne shi, ko pasto ne shi, ko ɗan boko ne shi, ya zo mu yi muƙabala da shi. Ni gani nan a zaune, Buba Galadima.
Baka da fargaba kamar zarge-zargen da ake muku na cewa wani ɗan takara kuke wa aiki a bayan fage a NNPP ku lalata wa shi Atiku Abubakar ƙuri'a arewa, baka da fargaba cewa wannan
To wai shi Atikun ina ne yake a arewan? Shi mutumin arewa ne? Atikun ina da garinsu ne? Yo mu ko kafa mamaci zai nuna mana arewa? Ni fa a ɗawayo aka haife ni a ƙasar Bade. Tsakaninmu da boda da arewa da Nijar bai fi jifan ƙato 20 ba. A nuna mun arewa? Ai mu ne yan arewa. To shi Atiku mai yawa mutanen arewan?
Waɗannan abubuwa ne na siyasa, Haji Buba Galadima, amma batun shine ya
To wannan to na yadda Zaharaddin na siyasa ne.
maganar
Ashe maganar da ma suke yi siyasa ce kenan.
lalata masa ƙuri'a da kuke son ku yi.
A to wani ya shi ne zai lalata mana ƙuri'a dai? Ai mu ne muke da goyon bayan talaka wanda suka fi yawa. Shi ne yake sai ya lalata mana ƙuri'a. Ya janye mana, ai ba zai iya ba.
Yana da ƙarfin da yanzu shi ya isa ya hau mota daga Abuja ya je Makurdi, ya je Boko a rana guda ya dawo.
Injiniya Buba Galadima, muna maka godiya sosai da ka kasance tare da mu, amma cikin kamar minti ɗaya, menene saƙonka ga masu zaɓe a Najeriya? Gashi za ku fara kamfen da jima ba.
Saƙona ga masu zaɓe abu ɗaya ne muhimmi. Al'ummar Najeriya su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanuwansu, su zaɓi wanda zai iya ɗauko musu kitse a wuta, su zaɓi wanda zai iya zama alheri gare su, su yi watsi da wanda zai ba su kuɗi, domin duk wanda ya ba su kuɗi ya sa hannun jari ne domin ya zo ya sace musu dukiya.
DW. Made for minds.